Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Kyauta Dillaliya ta daɗin kowa kuma sabon salo ta tashar Arewa 24. Ina ta al'ummar musulmin duniya baki ɗaya murnar zagayowar watan Ramadana, wata mai albarka, wata mai alfarma. Domin watan azumi sauran mana kwana 32 daidai wata ya kama. Don haka ina son tunatar, domin Allah subhanahu wataala cikin Alƙur'ani yana cewa wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin tunatarwa tana amfanar da muminai. Wadan ba ku sani ba, domin na ga wannan zamanin maza olsa, mata olsa, birni olsa, ƙauye olsa, mai kuɗi olsa, talaka olsa, ka hatta ƙananan yara ma suka ji an ce olsa. To abin da nake son ji hankalin mu shine suka ga garji maji ƙarfi da garjejiya wai ba sa azumi. Ka musu magana ya ce maka olsa olsa. To ko ma dai menene, yau azumi sauran kwana 32, ya kamata ka je asibiti, mu je asibiti likita ya rubuta mana magani mu sha maganin ulcer. In ma baka warke banda kwana 32, insha Allah zaka warke. Kuma bayan da za a fa a ce wai kana zaune wata 11 kana cin abinci, wai a ce wata ɗaya ya zo ka kasa yin azumi, ko ka ce kana son ka ji normal kamar baka ji yunwa ba. Wannan yunwar fa ita ce lada, kuma Allah subhanahu wataala shi ke ba mu lada da kansa. Kuma ba mu yi azumi ba ko mun yi, ba mu ƙaru Ubangiji da komai ba, ba mu rage shi da komai ba, domin Allah subhanahu wataala yana da mala'ikun da ba sa ci, ba sa sha, kuma wallahi ba sa sabo. Kun ga ya kamata mu hankalta mu tausaya kan kun ga daga wannan musiba, daga wannan yaƙi sai annoba kala kala. Kada fa mu zama fa a duniya ba mu ji daɗi ba, a lahira ma mu zo ba mu ji daɗi ba. Ya kamata mu taimaka wa kanmu mu dinga azumi. An san akwai da shi Allah subhanahu wataala yana gafarta bayan sa, amma musamman ma wannan watan azumin Ramadana, wani duk abin da kai Allah zai ninka maka, ko me kai Allah zai ninka maka. In ma ciyarwa kai baka ladan mai azumi, kuma ba tare da an karɓe mishi azumin sa ba. Abin da nake so da ku shine ya kamata a tafi asibiti mafi kusa a je a sha maganin ulcer, nan da kwana 32 insha Allah zaka warke. Kuma mu sa a ranmu muna son ma mai azumin. Shine nake so mu gudu tare mu tsira tare. Ne ce ta Kyauta Dillaliya cikin shirin daɗin kowa sabon salo, tashar Arewa 24 taku. Salamu alaikum, mai magana Dillala daga tashar Arewa 24. To wannan zama na zauna ne saboda mahimmancin alwala, saboda na ga zuwan coronavirus tana ta koyawa mutane tsafta. An ce su dinga yawan wanke hannu da kasa taɓa fuskar su, ko sau nawa ma za a wanke. Ni dai wallahi ba ma riƙe ba saboda ina takama da alwala. Kowa dai ya san alwala tsarki ce ga musulmi, sannan kuma garkuwa ce, sannan kuma kankarar zanabi ce. Saboda haka mu musulmi muna alwala sau 5 a rana. A kowace alwala kuma muna wanke fuskokinmu da hannuwanmu sau 12. Idan ka tara sau 5 a rana shi zai baka muna wankewa sau 60. Saboda haka da aka zo Allah dan Allah wa tadluku da cuccuɗawa, ku cuccuɗa, sannan kuma ku yi alwala mai kyau yanda Ubangiji Allah zai kare mu. Kuma yana kira ga dukkan mutanen duniya baki ɗaya da mu dinga biyayya da hukuma, duk abin da gwamnati ta ce mana mu dinga biyayya a gare ta banda gardama, saboda muka samu rashin lafiya nan ita ce za ta zo ta kare mu, ta ba mu magani, ta kuma ba mu asibiti inda za mu kwanta. Allahu alam, la haula wala quwwata illa billah. Babu ƙarfi babu dabara sai da Allah. Na gode, ni ce taku Dillaliya ta tashar Arewa 24. Assalamu alaikum ya ibada. Yau wannan zaman na yi shi ne akan matasa. Matasa, ba ku da gidajen kanku, ba ku da jarin da ku yi sana'a, kun gama makaranta ba ku da aikin yi, kuma kuna son ku yi aure. Ta kun ga 'yar budurwa ana na lallekawa, ana haɗiyar yawo. To wannan watan mafi yawanci matasa sun mai da shi watan bacci. To ba bacci ba ne ba, ka daina baccin asara. Ya kamata ku tsaya ku dinga roƙon Ubangiji Allah ya biya mana buƙata. Kuma ina kira ga matasa da ku dinga biyayya ga iyaye. Baka da wata uwar ɗaki ko wani uban ɗaki da ya wuce mahaifanka, su za ka yi wa biyayya, su roƙa maka Ubangiji Allah ya biya maka bukatu. Babu hijabi addu'a tsakanin ɗa da mahaifi. Sannan kuma ni ina neman alfarma a gare ku, idan kuka zo shan ruwa ku roƙa mun Ubangiji Allah ya sa ina cikin bayansa waɗanda yake ‘yantawa. Ni ce taku Kyauta Dillaliya ta tasha Arewa 24. A sha ruwa lafiya.
To assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. To baba, farawa da bismillah da shan shayi kenan.
Ƙwarai kuwa, ka san ita harkar dattijantaka sai da ɗan kofi-kofi.
Sai ana yi musamman ma lokacin nan na damuna.
Shi ne ai.
To baba, masu kallon ka yanzu za su so ka gaya maka musu sunanka. Duk da sun san sunan, amma dai ya kamata su ƙara ji.
To, kamar da yadda aka sani har kullum, ɗan azumi baba ne ce ɗaya 'yan gurasa. Marubucin littattafan Hausa.
Sannan kuma darakta na fina-finai. Sannan furodusa.
Gaskiya ne baba.
Kuma marubucin waƙa. Amma ba mai rerawa ba.
Gaskiya ne baba. Ke dai kawai ka rubuta, an ka rubuta ka baya a rera kenan.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu misali baba, yanzu idan aka ce ka rubuta wa DZ Hausa TV waƙa, za ka rubuta kenan?
A da gudu kuwa, sai dai in ba kuɗi. Ka san in aka sa ka aiki da 'yan kuɗi,
Ka ma fi ƙarfin gwiwa ma.
Eh, saboda 'yan matsalolinka ka san in ka tashi kana da abin da za ka make su.
Gaskiya ne.
Amma idan aka ce kawai za ka yi bulin bukwai kana yi kana tunanin abin
Aiki ba kuɗi ba akwai sa gajiya.
To, kai ma ka gani ai.
Gaskiya ne baba.
Ba da teloli suke cewa ba. Aiki ba kuɗi a jiya.
Gaskiya ne wannan.
Eh.
To yanzu misali baba, idan da kuɗi aka kawo, to za a yi wa DZ Hausa TV, za a rubuta masa wa kuma kowa a bashi ya rera.
Na. Kwarai kuwa. Wannan shi ya fi komai sauƙi, kamar cire gashi ne daga cikin man shanu.
Gaskiya ne baba. To yanzu misali, a waƙa fina-finan da kai daraktin za su kai kimanin guda nawa?
Ai idan na gaya ma adadin fina-finan da na gaskiya na yi ƙarya. Don wallahi ban san adadin su ba.
To masu kallon ka za su gaya musu ko sunan guda biyar ne haka.
A wannan kuma ai da gudu ma. Kaga dai farko na yi fim ɗin Bakandamiyar Rikicin Duniya. Da yake nan?
Ɗaya.
Na yi Babban Gari.
Biyu.
Na yi Duhun Daji.
Uku.
Na yi Juda.
Huɗu.
Na yi Kaiwaye.
A cikin fina-finan da kai daraktin kenan.
Eh.
To a wayanda ka rubuta fa?
Ai ba za su lissafu ba.
Su ma da ta kenan.
Ko yanzu akalla a ƙasar ai ina da sun kai guda 300 rubutattu wanda ma ba a yi fim ɗin ba.
A yanzu haka?
Ƙwarai kuwa.
To a wayanda kai producing za su kai kimanin guda nawa?
Su ma ba za su lissafu ba.
Baba dai an daɗe ana gwagwarmaya a cikin wannan masana'anta kenan.
Eh, ai masana'antar zuwa ta tattar da mu.
Baba kuma Kuma za ka kimanin shekara nawa kenan daga farawa zuwa yanzu?
Ba mu muka da ita ba. To idan ka ɗauko lissafi ka ce daga 91 zuwa yau shekara nawa kenan? Ku ne 'yan boko, sai ku lissafi.
Abun fa da yawa baba.
Mutuwa ta je kasuwa ba.
Za ta kwasa.
A rututu.
To yanzu misali baba, a yanzu haka za kana daraktin ɗin a yanzu ko a'a yanzu an bawa na ƙasa?
Na. Ai shi acting directing, aikin directing ba a cewa an daina. Saboda za ta yi wani daren kuran wani ya zo shi kuma ya ce kai yake so kawai Directing.
Kai masa. Eh, gaskiya ne.
Eh.
Na gane wannan Hausar baba.
Yawwa, kamar yadda ita ma masana'antar ba a cewa an bata, sai dai ita ta baka.
Gaskiya wallahi haka ne. Wallahi wannan magana baba haka take.
A to guda nawa ne suka ce sun bata kuma sai gashi sun dawo?
Haka ne, an tafi an dake. To yanzu misali baba, a cikin waƙoƙin da aka ka rubuta aka rera, za ka iya gaya mana ko guda biyu a ciki?
Na. A sun wuce ma zancen guda biyu.
Tunda akwai surututu.
Tunda ai na rubuta waƙoƙi, yanzu misali in ka ɗauki waƙoƙin fim ɗin Badakala wacce Hamisu Iyan ta ma ya yi wa Safiya ta cikin fim ɗin, ai duk ni na rubuta su. Haka kuma idan ka tafi waƙa cikin Ƙwai a Baka, nan ma kaga ai na rubuta waƙoƙi da yawa. Haka kuma in ka shiga cikin fim ɗin Kyan Alƙawari, nan ma na rubuta waƙoƙi da dama.
Gaskiya ne ba. To baba, akwai wani fim ɗin kama da nake tunani fim ɗin naka ne, kai ka rubuta shi kuma kai daraktan ɗin shi. Amma dai nace bari in tambaye ka.
Shi ne wanne?
Akwai wani fim, sunan fim ɗin Hakkin Uwa.
Haƙƙin Uwa.
Eh, na ga da Ali Nuhu ne a ciki da Asma'u Nas ne, Asma'u Mina ko?
Na yi ta, eh, Mina.
Eh.
Gaskiya ne.
Tabbas na ga fim ɗin.
Shehu Hassan Kano.
Eh, tabbas. Ai na ga labarin fim ɗin nan ya kyau sosai kuma ya bada ma'ana.
Ƙwarai kuwa.
Shine wanda ake waƙar hakkin uwa ai dole a bata waye, gashi nan dai.
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne baba. To yanzu wannan sako.
Amma wannan waƙa ba ni na rubuta ta ba.
Ok, Ahmad M Sadiq ne na muryarsa na ji a waƙar.
Eh, shi ne ya rubuta ta.
Ok, eh, waƙar ita ma ta yi ma'ana, ta hau kan fim ɗin sosai.
To yanzu baba, wannan sako zaka tura ga ƙananan marubuta da ƙananan daraktoci da kuma ƙananan furodusoshi, wace shawara zaka ba su?
An shawara ita ce guda ɗaya. Abin da yake karya darakta, ya je ya yi aiki ya ƙi zuwa gurin editing. A tura wa edita fim kawai a ce je yi editing. Alhali bai san yadda aka yi recording din ba.
Gaskiya ne.
A ƙa'ida kai darakta da kai darakta, kai ne za ka je ka zauna tare da edita, ka ce ɗauko min shot kaza, ka jona min da shot kaza.
Gaskiya ne.
Ɗauko min abu kaza, kai min insert da shi. Daman kai darakta ka san dalilin da ya sa ka ɗauko abu.
Aikinka ɗauko. Gaskiya ne.
To wannan ita ce ta fara lalata fim ɗin Hausa ma, har ake ganin cewar ba shi da wani aiki mai kyau.
Gaskiya ne.
Daraktoci su dai su yi daraktin kawai sai su mika edita su tafi. To tun anan aka fara samun matsala. Ko kuma darakta ya fito aiki sai ya bawa kyamaraman kawai.
Duk ana haka ma.
Ya ce kyamaraman ya ci gaba da yi saboda sun saba aiki. To kuma shi aikin kyamaraman daban,
Aikin daraktan da kake daban.
aikin Darakta daban. Shi kyamaraman zai iya ƙoƙari ya fitar maka da hoton ka yi tar. Kai kuma darakta, kai ne ka san wanne irin background kake so hoton ka ya kasance.
Gaskiya ne.
Kuma hoton yana fassara abin da ake faɗa.
Gaskiya ne baba.
To wannan shine aikin darakta.
Gaskiya ne baba. To yanzu wani sako zaka tura ga masoyanka Nijar, Kamaru, Ethiopia, London, duk duniya ma baki ɗaya baba?
A gaskiya duk duniya wallahi yanzu na san ina da masoya, ina miƙa godiya ta bisa samun kulawarsu gare ni da yadda nake ta samun wayoyi iri-iri, musamman ma in suka ga fim ɗin da nake fitowa na Daɗin Kowa. Za a ta cewa baba kamaye, baba kamaye, ni kuma ina son ji wannan.
Ka ce in ka ja ka kai ma farin ciki abin yana sa ka annashuwa ke.
Kwarai da gaske wallahi, dan har ina fin su
jin daɗin hakan, eh.
Ni kuma duk yawan masoya wallahi ba sa tsorata ni, tunda na san masoya ne ba makiya ba. To dan me zan ji tsoron su?
Wallahi haka ne baba.
Sai ka ga waɗansu wai suna sa mask wai ka a gane su, to a kuɗin wakaci.
Kuma ita harkar nan dama dan mutanen aka yi aka shige ta.
Laifin me kai?
Gaskiya ne baba.
Da can da ba a san ka ba waye ya bi ka?
Wallahi haka
Yanzu kuma tunda Allah ya kawo an san ka kuma ana san ka, kuma sai ka rinka gudun masoyan.
Ina, ba zai yiwu ba.
Kuskure.
Gaskiya ne.
Ni ina farin ciki da masoya wallahi in sun kai 1000.
Duk inda suke kuma.
Domin ba zan manta ba. Kwanan nan na je Guru. Ina jin na kai wajen minti 5 a sama. Ana jefa ni guri-guri, a wurga ni nan, a wurga ni nan. Kuma duk masoya ne, amma ban taba zaton za su sake ni in faɗi ba. Saboda shauƙi ne ya sa.
Gaskiya ne baba.
Saboda haka ni ina farin ciki in ga wallahi dandazon jama'a sun yo kaina. Hotuna kuma idan kun kai ku 1000, ƙofa a buɗe take, wallahi za mu ta ɗaukar hotuna.
Insha Allah za a yi da ku. Gaskiya ne baba.
Yawwa.
To ai dama in dai dan fim ya cika cikakken jarumi ne, ba zai ƙi mutane ba.
Wannan
Saboda ka shiga harkar fim ɗin ne domin mutanen su so ka, su ƙaunace ka. Duk wata sabga in za su sa ka a ciki. To ka zo kana rufe fuska, ko da wani alheri ya zo ma ka rufe fuska ka wuce, ai ba za a gane ka ba ko ba za a gane ki ba.
Wallahi wannan ma duk shirme ne.
Wallahi.
Wallahi da can da ba a san ka ba, ai so kake a san ka.
Wallahi haka ne baba.
Yanzu kuma an san ka za ka tsaya wani sanadi?
Ai ba zai yi ba ma gaskiya baba.
Kawai malam ka fito, masoyi masoyi ne.
Gaskiya ne baba.
Ma ka ta wani rufe fuska wai ka a ganka, to in ran da ta ajiye ka za ka zo ka wuce ka taka fayau, ana zazzara ido ka ga wanda zai ce wa da babu.
A wallahi.
Lokaci ne ba.
Wallahi haka ne baba.
Kafin kai wani ne. Bayan kai wani za a yi.
Wallahi haka ne. Gaskiya ne baba.
Wannan shi ne gaskiyar zance.
To mun gode baba sosai.
Haka abin da nake so da kowa da kowa a cikin harkar sana'ar fim, ka ɗauka cewa yadda da babu kai wani ne.
Gaskiya ne.
To haka yayin ka zai wuce kuma wani ya zo.
Gaskiya ne baba.
Saboda haka a tafi a hankali, abu ɗaukaka a hankali, abu ne daga Allah. In ka ce za ka ringa wulaƙanci, nan da nan sai Allah ya sauke ka kuma ya ɗago.
Gaskiya ne.
Biya kamar yadda kuka sani, ku kasance da wannan tasha namu mai albarka, DZ Hausa TV, domin nima ina tare da su. Na gode.